Baba Suda, Sarkin Labari.
Wani da ake zargi ya yi wa shagon magani sojan gona ya sake gurfana a gaban kotu.
Daga baya ya tafi wajen gwamnatin tarayya ya yaudare ta ta bashi wannan takarda.
Tsadar kayan miya ta sa wasu daga cikin al'umma komawa cin garau-garau.
Ga magi, ga waye, ga waye, ga waye, na haƙura wanda in sai shinkafa mai ta ci.
Ko yanayin tsadar ya sa magidanta sun ƙara kuɗin cefane?
Da kayan miya na ₦100 a ciko ma leda, amma yanzu gashi nan maganar ciko leda sai dai ka bada 2,000 ake. Tsadar ta yi yawa, an rasa me matsalar.
Wani magidanci ya ce suna ya ritsa da shi cikin tsadar kayan miyan nan.
Suna kowa ya je ci suna a gidansa. Sunan 'yata dai Ummu Salama, Allah ya raya mana.
Muna kuma tafa da fannin nan namu na ku dai ku dakace mu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da ku ta wani sabon shirin na Baba Suda, shirin da ke ilimantarwa, nishadantarwa, har ma da zurfafa bincike kan batutuwan da suka shafi al'umma. Sunana Maryam Ahmad Alim Manzo, kuma da yardar Allah ni ke ɗauke da wani sabon shirin na wannan lokaci. Amma kafin mu nutsa ta cikin shirin, za mu ɗauki karatun labarai a taƙaice.
Gwamnatin jihar Kano ta buƙaci masu hada-hadar ƙasa da gidaje da su ƙara himma wajen kula da mutanen da suke baiwa hayar gidaje ko kuma sayar musu domin gujewa baiwa masu laifi. Ƙungiyar Ansaruddin Tijjaniya ta ƙasa ta bayyana jin daɗinta a bisa dawowar mai martaba sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu a karo na biyu kan karagar masarautar Kano. Gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya gana da mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu a birnin tarayya Abuja. Yayin da aka sauya taken ƙasa yanzu haka, hukumar wayar da kan jama'a NOA ta buƙaci jami'anta na ƙananan hukumomi 774 da ke ƙasar nan da su haddace sabon taken cikin kwanaki 3 domin ɗabbaƙa shi a ƙasar nan. Ɗan siyasan nan Buba Galadima ya ce shigar malamai cikin siyasa na daga cikin koma bayan da demokradiyya ta samu a cikin shekarun nan. Kotun Ƙoli ta umarci gwamnonin jihohin ƙasar nan 36 da su kare kansu cikin kwanaki 7 kan karar da gwamnatin tarayya ta shigar na neman cikakken 'yancin gashin kai ga ƙananan hukumomi 774. Muzammil Ibrahim ya kasai daga ɗakin labarai.
Sai kuma saƙon jigon rahotanninmu na jiya wanda ya kalli ranar bikin dimokuraɗiyya da ma yadda ranar ta zo wa al'ummar ƙasar nan da canjin taken Najeriya daga bakin jakadiya Ummi Bala Ahmad.
Za mu fara da saƙon Mubarak MK Sheka inda yake cewa Suda kenan ana ta kaiwa yake ta kaya, a bar talakawa da abin da ke damun su, in aka ci aka ƙoshi shi ma taken Najeriya ne. Ita kuwa saƙon Firdausi Ibrahim na Ibawa cewa ta Suda kenan baya ganin gaba bare baya saboda tsadar rayuwa da ake fama da ita. Fatan mu Allah ya daidaita mana al'amuran ƙasar nan baki ɗaya. Shi kuwa Ismail Kabir cewa yayi Baba Suda kenan, ai yanzu babban taken da ya fi da cewa shine yadda zai sami abin da zai ci. Fatan mu dai Allah ya kawo mana ɗauki a cikin wannan rayuwa tamu. Ni ko na daɗin ma ban ma iya ba, ballantana wanda aka dawo da shi yanzu. Allah ka haɗa mu da shugabanni na gari a ra'ayin Awwal mai shayi Ikara. Shi kuwa magaji mai walda cewa yayi Baba Suda gidan nishaɗi, ai ana wani irin mulki a Najeriya. Fatan mu dai Allah ya ba mu mai kyau. Ina wani batun taken Najeriya wani sabo, a bar mu da daɗin dai yafi.
Jigon rahotanninmu a yau kuwa batu ne kan yadda tsadar kayan miya ke ta'azzara tare da ciwa al'umma tuwo a ƙwarya, inda da yawa daga cikin al'umma suka haƙura da yin abincin da kayan miya, aka raja a kan cin mai da yaji. Tunda masifar tsadar ta kayan miyar ta kai har ƙirga shi ake yi, inda ya zuwa yanzu al'ummar ba sa kallon tsadar kayan abinci kamar yadda suke ganin tsadar kayan miya. Kan batun ne jakada Yusuf na Daba Ismail ya zanta da wasu masu sana'ar ta kayan miya a kasuwar Rimi.
To, shi kayan miya yana da lokacin tsada guda biyu zuwa uku, kamar lokacin damuna farkonta, to kayan miya yana yankewa sakamakon kayan gona ne bai buƙatar ruwa. To sannan kuma cikin damunar daga tsakiya zuwa ƙarshe kuma zai wadata. To sai kuma ya kuma ɗaukewa ƙarshen damuna kuma ruwa ya ɗauke kafin na rani ya zo, to aka kuma samun irin wannan yanayin.
A yanzu ita hauhawar tasa ta bana, menene ya kawo tsadar tasa ta bana ta zama kamar ta musamman?
Kusan dai tsadar kayan miya ba wai ta bana ce ta fi tsanani ba, kusan yanayin ne da ake ciki za a kalli kamar ya fi tsanani, tunda akwai wacce aka yi a baya shekaru kusan 5 zuwa 6 kusan ya mafi wannan tsada. Tunda ka kwatanta da yadda ake sayar da kwanon shinkafa a wannan lokacin, ana sayar da kwanon shinkafa naira 1,200, ana sayar da kwanon tumatir 1,300, yanzu kuma ana sayar da kwanon tumatir naira 3,500, 4,000, 3,000, ana sayar da shinkafa ita ma 5,000, 4,000, 3,500. Kaga ka tsaya ka kalla da yanayin zamani kusan daidai suke tafiya kan ba wai fiye ba.
Ai kayan miyan nan sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, shine kawai abin da za mu ce. Amma abin da na siya tattasai na siya da tumatir da attarugu.
To yanzu da me da me ka siya?
To saboda haka na 1000 na siya, amma kayan nan billahi lazi ko a da wayannan ba su kai na 400 ba wallahi. Saboda haka kayan sun yi matuƙar wuta, sun yi tsada. Muna roƙon gwamnati ta taimaka mana a fito a san abin yi wannan masifar da muke ciki.
To me ya kawo batun gwamnati kuma a harkar kayan miya?
To ai mun ji an ce tun da aka janye tallafi kuma muka ji komai yayi tsada, ya sa muka zaci ko daga nan ne.
Tallafin me?
Tallafin mai, man fetur shine kawai abin da yake faruwa. To saboda shi aka ce an kayayyaki sai ɗara suke, an ce saboda janye tallafin man fetur. To muna roƙo dai a taimaka.
Su ma matan gida da jakadiya Ummi Bala Ahmad ta zanta da su kan tsadar ta kayan miya cewa suka yi.
Yanzu kayan miya sun zama 'yan sarki don ba sa ma taɓuwa. Don a yanzu kayan miyan da aka siyi na 500 yanzu shine na 200 a da. Don yanzu kayan miya ma babu mai sauƙi gaskiya a ciki. Mai ɗan ma sauƙi wanda zaka ɗan iya taɓa shine alayyahu. Za a ɗan iya baka na ₦100, na ₦50 haka. Ita kuma albasa ita ma gaskiya ba ta taɓuwa, don wani wajen ma ko na ₦50 ma ba sa bayarwa.
Kayan miya dai ya zan ɗan sarki. Kana jalof da kayan miyan ₦100 yanzu kan na 200 ma sai dai a shafa. Taimakon kori ne yake tasiri. Sai dai ka sa mai da magi, shikenan ka haɗa da barkono. Amma kayan miya ina? Kayan miya ya fi ƙarfin talaka.
A ɓangaren masu gida kuwa, ko kuɗin cefanen uwar gidan ya canza ko kuwa a hakan ake ci gaba da rarrafawa, ga dai jakada Yahaya Ibrahim Hamisu da Muhammad Amin Lawan tare da wasu daga cikin magidanta.
Da kayan miya na ₦100 a ciko ma leda, amma yanzu gashi nan maganar ciko leda sai dai ka ba da 2,000 ake. Tsadar ta yi yawa, an rasa me matsalar, ko kuma shi ma boda aka rufe mai oho. Mu dai mun san a nan gida ake yin sa, ba wai ta jirgin ruwa ake shigo da shi ba. Za ga ka je siyan kayan miyan ₦500 an baka tattasai guda biyu, attaruhu guda biyar, sai ɗan tumatir bai fi guda huɗu ba, shi ma a ɗan tsarmama da albasa guda. To gaskiya wannan muna fuskantar barazana sosai, amma ba mu san a inda matsalar take ba.
Kan tsadar kayan miya sai dai in ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda tsadar kayan miya tana ɗaya daga cikin abin da ya hana ni ma a gidana an samu karuwa na fasa su. Na aika ina ɗan buƙatar jollof, aka na aika kasuwar Sharaɗa a siyo min kayan miya na 1,000, aka ban tattasai ƙwaya shida, a taruhu ƙwaya biyar, sai ɗan tumatiri gashi ga yanda yake yanda kika san kamai, wallahi haka aka ban shi guda bakwai. Ni ko nace na fasa suna. To in zan yi suna kayan miyan nawa zan ci? Akalla ba a ƙasar ba 150 ba za ta saya ma kayan miya ba. Ga magi, ga waye, ga waye, ga waye, na haƙura wanda in sai shinkafa mai ta ci suna kowa ya je ci suna a gidansa. Sunan 'yata dai Ummu Salama, Allah ya raya mana.
Ita ma wata mai sana'ar sayar da abinci a garin Wudil da jakadan Suda Madarkata Alkasim Muhammad Gano ya jiyo mana daga ɓangarenta akan batun tsadar kayan miya cewa ta yi, ita kam a yanzu har gwara tsadar kayan abinci akan tsadar kayan miya.
Gaskiya rashin kuɗi ne a hannun mutane da yake damun su, shi ne yake kawo mana ƙalubale na rashin ciniki da kuma tsadar kayan abinci take damu. Da a ce ana yin cinikin ma, ko da tsadar ma ba za ta dame mu yanda ya kamata ba.
Sama kamar shinkafa da doya.
Yawwa. Shinkafa kamar kayan miya ma ya fi yin tsada yanzu fiye da shinkafa sosai. Doya ma ta yi kuɗin da ba ƙaramin mai talaka ba ne zai iya siya ba a yanzu.
Ita doyar kenan.
Ita doya yanzu akalla ba ƙasar ba za ka je ka ba da 2,000 ko 3,000 ka ce a baka doya saiwa ɗaya ba. Sai a ce maka, sai a ce maka babu kwata-kwata.
Guda ɗaya kenan? Ta 2,000 ko ta 3,000 sai a ce babu?
Sai a ce maka babu a yanzu ba. A da ku da har ta 500 ta 400 ana samu.
Ita doyar kenan.
Ita doya.
To yanzu misali da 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 yanzu, wanne lokaci ne kuka fi fuskantar ƙalubale da ke da kwastomomin naki?
Gaskiya a yanzu dai muka fuskantar ƙalubale, amma a da gaskiya ba ma fuskantar ƙalubale game da kwastomominmu.
Yanzu misali akwai wanda zai zo ya ci ya tafi bai ba da kuɗi ba?
Gaskiya suna da yawa ma, akwai masu zuwa ma su ci ba za su yi magana ba sai sun cinye su ce bari su je su dawo. Daga haka ba za su ƙara dawowa ba.
To ke me kike ganin ya haifar da wannan tsadar abubuwan ne haka?
To ni gani nake kamar tsadar man fetur ɗin nan da ake fama da ita, ita ta kawo mana duk wannan rashin ciniki da wannan tsadar da muke fama da ita.
Da yawa daga masana tattalin arziki dai na kokawa kan yadda har zuwa wannan lokaci Najeriya ba ta iya sarrafa kayan gwari a lokacinsu ta yadda za a same su idan sun ja baya wasu 'yan shekaru a baya.
An yi wani kamfanin sarrafa tumatir a nan Kano suka fara aikin sarrafa shi domin a ajiye shi ya kai wata da watanni, har ta kai ga tumatir ɗin da ake nomawa a Kano ya yi musu kaɗan. Ko yaya aka haihu a ragaya ko sama ko ƙasa, ba a jin ɗuriyar kamfanin sarrafa tumatir ɗin a yanzu. Har ila yau ana yawan shawartar matan gida da su rinƙa yin dabarar nan ta siyan kayan miyan a lokacin bozansu, su dafa ko su busar, yadda za su ɗau lokaci ba su lalace ba har zuwa lokacin da za a buƙace su a lokaci irin wannan. Wata mata ta bayyana mana yadda take yi wa kayan miyar dabara su kai tsawon lokaci tana mora.
To a lokacin ne shine mace sai ta sai kayan miyan adadin yadda take so za ta iya ajiyewa. Misali, sai ta sai da tumatir ne da tattasai da attarugu, ba a saka albasa a ciki, sai a markaɗa su. Idan aka markaɗa su, idan na miya kenan za a, idan na miya ne shine a sa tumatir da tattasai da attarugu. Idan kuma na girki ne haka, irin su kamar abin da ya shafi jollof haka, shine sai kai attarugu da tattasai zalla, amma dai gaba ɗaya babu wanda ake sa mishi albasa a ciki. To yau bayan ka markaɗa shine sai ka zo ka samu amfi da kuma murhun ice ake yi, saboda ya fi da kuwa akan kari, kuma ya fi zama wajen sauƙi wajen kashewa abin ayyuka. Misali, saɓanin a ce ka sa gas ko kuma a risho ko gawayi. To gawayi ma dama ba lalle ba ya baka abin da kake so ba akan kari, amma inda itace ne sai ka samu irin tukunyar garwa ko kuma irin tukunyar nan mai kafafuwa uku. Bayan ka markaɗa kayan miyan sai ka juye a ciki, sai kai ta bashi wuta, zai ta dahuwa, ruwan yana shanyewa har sai ya koma ya shanye, babu ruwa a saman sa, sai da irin yana bada yan bulolin nan haka. Sai mace ta samu abin tata yau sai ta sa shi kamar a wani baho haka, sai ta juye kayan miyan nan a cikin wannan abin tata, sai a samu sai a naɗo bakin sa, sai kuma a ɗago shi a ɗora shi akan abin da in yana tsanewa ruwa zai dinga sauka ƙasa kamar kwando kenan. To bayan nan zai ta tsanewa, zai daɗe haka, sai ta ga ya daina zubarwa da wannan ruwan daga ƙasan abin tatar. Sai a samu kwalabe, yawan kwalaben da aka fi amfani da su irin yawanci irin kwalaben nan ne na bama. Ya danganta in da manya zaki idan miya mai yawa ne, in kuma mai ɗan kaɗan kaɗan ne kike yi, duk sai ki dinga tsura shi a kwalbar, kina sa leda a bakin kwalbar, kina sa murfin, kina ɗaurewa da duk sai kin gama yi musu haka. Bayan kin gama ɗura su, sai ki kuma ɗauka wannan tukunya taki ki maida ta kan wuta da ruwa. Duk sai ki maida kwalaben da kika ɗuɗɗura musu wannan abin, duk ki maida su cikin tukunyar, sai ki ƙara rufewa tukunyar, ki daɗa ba su wuta sosai. Sa kwalbar ba za ta fashi ba, abin da za ta. Saboda haka a tukunyar nan za ki bar shi ya huce, in yayi sanyi duk sai ki tsamo su, sai kenan sai ki ajiye abinki, ko ki sa a freezer ko ba a freezer ba, ko duk inda kika ajiye shi ba zuba abin da zai lalata miki shi.
Da fatan dai 'yan uwa mata sun koya domin kaucewa matsalar kayan miya irin ta wannan lokaci. Wannan labarin shine a matsayin jigon rahotanninmu a yau, wanda za ku iya turo mana da ra'ayoyinku a kansa ta nambar waya 08091144995, muna jira. Amma kafin nan, da yake mun wallafa batun a shafinmu na Facebook, Jakada Abdulkadir Muhammad Sani Tukuntawa, mai masu sauraro suka ce.
To kai tsaye za mu fara da saƙon Abba Gama wanda ya ce, Baba Suda kenan, ai ba a magana sai dai fatan Allah ya kawo mana sauƙi, abinci tsada, kayan miya tsada, komai tsada, Allah ya hore mana abin siya, amma shugabanni ya kamata ku ji tausayin mu. Abdulaziz Isa Gadanya ya ce, gaskiya mu ma dai a nan yankin mu duk haka abin yake. Babu abin da za mu yi sai dai fatan Allah ya kawo mana mafita akan halin da muka tsinci kanmu. Wakashe ɗan Borno ya ce, kayan miya kaɗai? Ai komai ma ya zama tashin hankali a ƙasar nan. Yayin da Mariya M Ali ta ce Allah ya mana maganin olsa. Alƙasim Isa Dukku ya ce Baba Suda kenan, ya sanya alamun kuka inda ya ɗora da cewa ai kuwa dai talaka yana ƙara shiga cikin yanayi maras daɗi akan tsadar kayan miya, musamman ma dangin tumatir da attaruhu da ma sauransu. Allah ya kawo mana ɗauki a ƙasar mu Najeriya. Kana ya ɗora da amin. Abba Abdullahi Ambato ya ce tab, wallahi Baba Suda, mu ma a yankin nama abin haka yake, kayan miya ya koma kamar nama. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan matsalar. Musbahu Awaga ya ce salam Baba Suda, ai abin ba a cewa komai, a ce tattasai 3,200 kamar a Legas. To Allah ya kawo mana sauƙi wannan yanayi da ake ciki, sai da haɗa mai da yaji. Allah ya kawo mana sauƙi amin. A saƙon Kamis Bala Tsamawa. Ahaha, Baba Suda kenan. A yanzu sai dai haƙuri, ka sai barkono da albasa ka yi dafa duka kawai, duk da shi ma ya yi tsada. Kayan miya sai dai a maƙota. Allah ya kama ɗauki dai amin. Sako daga 'yar mutan Kuntau Kulsum Umar. Marwana mai shayi zawa ciki ya ce wallahi Baba Suda abin da ya babu daɗi sai dai addu'a.
Dole mu haƙura da miya mu koma mai da yajin. Muna roƙon Allah ya kawo mana sauƙin rayuwa. Ummu Fakiha ta bayyana ra'ayinta da cewa Baba Suda sai dai fara da abun ɗanɗano, dan shi ma barkono baya taɓuwa, Allah ya bamu abun siya. Fatima Usaini Abdullahi Rano Maman Sudais ta ce Baba Suda ai abun sai dai fatan Ubangiji ya kawo mana sauƙi cikin lamarinmu, amma wallahi komai yayi tsada, ko ya ake so mu yi da rayuwarmu, ta sanya alamun damuwa. Nan ta ƙara gaba, dakata da saƙon Asma'u Ibrahim Sanka wadda ta ce shi ma yajin baya taɓuwa.
Sannan ka da ƙoƙari Malam Audu, da haka kuma za mu je ga sashinmu na kasuwanci domin karɓar saƙon talla, ku dakace mu.
Marhaba da zuwa Malam Dan Fodiyo, jinjina a gare ka, ba da magungunan musulunci naka ne rabbana ya baka.
Yan uwa, wannan albishin ne da kuma sanarwa na musamman musamman ga mutanen karamar hukumar Gabasawa cewa jami'an cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center da ke Ɗorayi ƙarshen waya a nan cikin garin Kano mun shirya tsari na ziyara na musamman a karamar hukumar Gabasawa. Ziyarar namu zai fara da garin Zakirai ranar Asabar 1 ga watan 6, inda za mu zauna a nan Islamic Center, wato cibiyar musulunci da ke Zakirai, domin ganawa da mutane masu fama da rashin lafiya a cikin jikinsu daga Asabar insha Allah ta'ala zuwa Litinin 3 kenan ga watan 6. Daga nan kuma ziyarar namu zai zarce zuwa garin Gabasawa, inda za a same mu a ƙofar fada ranar Talata 4 ga watan 6, kuma su ma za a yi musu kwanaki 3 ana ganawa da mutanen wannan yanki. Don haka muna gayyatan daukacin mutanen karamar hukumar Gabasawa da kewaye, Zakirai da kewayenta. Ana iya kiran lambar waya 08035596017 da kuma 08023633128, sai 081433775 644. Bayan Allah, sunana Abdullahi Idris Muhammad, ni ne shugaban cibiyar Dan Fodiyo Islamic Health Center da ke Ɗorayi ƙarshen waya a cikin garin Kano. Nake cewa sai mun gan ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Marhaba da zuwa Malam Dan Fodiyo, jinjina a gare ka, ba da magungunan musulunci naka ne rabbana ya baka.
Makarantar koyo da gyara Turanci ta Domain English Academy da ke Zoo Road tana ci gaba da ɗiban ɗalibai suna koyar da hirar Turanci, Oral English, Drama da Public Speaking a yanayi na koyo da koyarwa mai inganci na musamman. Suna da ajin ɗalibai kowa da kowa da ajin VIP da kuma ajin da suke zuwa gida ko ofis su koyar. A ranaku biyu ake karatun a sati. Ranar 8 ga watan gobe za su fara tantance ɗaliban da suka biya kuɗin rajista da ƙarfe 10 na safe a ofishinsu da ke Musa Baba Plaza kusa da bankin Taj Zoo Road. A kiyaye, a ofis ɗinsu da ke kusa da bankin Taj Zoo Road kaɗai suke siyar da fam da yin rajista. Manufar Domain English Academy da ke Zoo Road ita ce samar da waraka daga matsalolinku na Turanci a sauƙaƙe, a hanzarta kada a makara.
Muhammadu Shaltasa an gaishe ka mai magani gaba ɗan baiwa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a, Umma ke ce yau a zafin ranar nan haka?
Na sha zafin rana, ɗauko min ruwa mai sanyi na sha mana.
Ruwa mai sanyi a gidan nan kuwa? Ai rabon da mu sha ruwan sanyi da gani har mai gida, na manta shekaran.
Me yasa to duk zafin ranan nan da ake yi kuma?
Duk wanda muka sha ranar ba zaman lafiya.
Ba ku da labarin shahararren mai ba da maganin nan Muhammad Sabi'u Shelters Limited? Can za ku je da ku da masu lalura irin taku. Zai ba ku magani ku sha ku samu lafiya da ikon Allah.
A ina kamfanin Muhammad Sabi Shelters Limited yake?
Na nan a Na'ibawa 'yan Lemo Zaria Road a Kano, ko a tuntuɓi sarkin kasuwar 'yan Lemo Abdullahi Maraya ko Abdullahi Kafa Ƙarfe, ko a kira 07044440030 ko 07011135555.
Magani ne mai kyau sadi da shalta shi ya kawo.
Barkanmu da dawowa, sai kuma mutumin nan mai suna Muhammad Sani da ake zargi da yi wa wani wajen bada magani sojan gona ya sake gurfana a gaban kotu. Don jin ci gaban labarin ga dai jakada Abubakar Sabo.
A zaman kotun na wannan rana, mai gabatar da ƙara Barista Muhammad Musa ya bayyana wa kotun cewar yau ne aka sanya domin fara sauran shaidunsu. Shi kuma lauyan wanda ake tuhuma Barista MMI Yusuf ya ce yana da suka, har ma ya kawo takardar dalilansu. Kotun kuma ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Haulatu Magaji kan Karofi ta ce ai ya kawo takardar a ƙurarren lokaci, hakan ya sa kotun ta ɗaga zuwa ranar 11 ga watan 6 na wannan shekara ta 2024 da muke ciki domin faɗar ra'ayinta. Tun da fari dai Jami'an Civil Defense ne suka gurfanar da Muhammad Sani a gaban kotu bisa kunshin tuhumar yin amfani da sunan kamfanin da ake zargin ba nasa ba ne, wato Alisura Islamic Health Ventures, da kuma cuta, laifukan da tun a baya ya musanta. Bayan fitowa da kotu, mun zanta da wanda ake ƙara.
Kotu tana da fahimta, tana amfani da takardun da aka ba mutum na sakalewa kamar CAC, kamar rijista NAFDAC number, kamar kuma rijista ta magani ta ƙasa. To alhamdulillah mun gabatar da su a gaban kotu.
Da za a fara jin shaida kuma gashi lauyanka ya kawo tsaiko ya ce na suka akan wani, me zaka ce akan wani?
Eh to shi kaskan ɓangaren lauyoyi wannan ɓangaren aikin su ne, shi ya san abin da yake so ka sa kai.
Shi ma ɗaya daga cikin masu ƙarar ya yi ƙarin haske inda ya ce tun asali waje nasu ne, suna kuma da shaidan mallaka ta CAC.
Sunana Abdullahi Yusuf, ni ne shugaban reshen Ali Yusra na jihar Kano. Mu ne muke jagorantar Ali Yusra sama da shekara 20, kuma mutanen Kano shaida ne, suna sauraron bayaninnika na Malam Jamilu Nasiru Bebeji don taimakawa mutane akan cututtukan da suka shafe su, kuma suna zuwa nan su same mu a Na'ibawa Kano Road Safety domin karɓar magunguna. Wannan takarda da yake ikirari takarda ce wacce bayan mun kai shi ƙara wajen 'yan civil defense sun kama shi, da bayan an ba da belinsa daga baya ya tafi wajen gwamnatin tarayya ya yaudare ta ta bashi wannan takarda. Daga baya muka sani muka koma muka yi musu bayani, sannan gwamnatin tarayya ta tabbatar da cewa wannan takarda tashi takardar boge ce, kuma takarda ce mara amfani, takarda ce ta 'yan yaudara, sannan kuma ta haramta masa aiki da ita da kuma kiran kansa a matsayin shugaban kamfanin Al Yusra. Kuma insha Allah ina tabbatar muku da cewa kotu za ta duba kuma ta yi abin da ya dace.
Allah kyauta ya kuma sa mu fi ƙarfin zukatanmu. A wani labarin kuma, ƙungiyar likitocin ƙasar nan ce reshen nan jihar Kano suka koka kan yadda suke zargin ana neman hakkewa ma'aikatansu sakamakon wani hari da suke zargin an kai wa likitocinsu da suke aiki a asibitin Hasiya Bayero. Hakan ta sa suka ce ba za ta sabu ba, wai bindiga a ruwa. Ba kuma tare da ƙasa a gwiwa ba, shugabancin ƙungiyar ya marabci kwamishinan lafiya na jihar Kano, inda suka yi wata ƙware-ƙwarya zama wanda ya tabbatar musu da cewa za a dimme yiwuwa wajen kare lafiyarsu. Bayan kuma fitowa daga wannan kware-kwaren zama, mun samu zantawa da shugaban ƙungiyar na ƙasa, Profesa Bala Muhammad Audu.
Eh, mun samu maslaha saboda duk abubuwan da ya faru, gwamnatin jihar Kano tana ɗaukar matakin cewa an kawo ƙwararrun masu tsaro, saboda a cikin abubuwan da suka faru ma akwai ɗan tangarɗa na ta wajen masu tsaro ɗin, ta nan ne ma aka fi samun tangarɗa, saboda su likitoci suna wajen aikinsu, wasu haka suka zo kawai har da ɓalla ƙofan inda suke. To wannan ba zai bar likitoci su samu kwanciyar hankalin da za su yi aikinsu yadda ya kamata ba. Amma mun samu tabbaci daga wajen shi kwamishina, kuma mun tabbata ita ma gwamnatin jihar Kano za ta duba wannan al'amari kuma an ɗauka matakin da za a magance shi.
Allah kyauta ya sa mu ringa kai zuciyarmu nesa. Abubakar Sabo, Baba Suda.
To Bahaushe dai na cewa in kunne ya ji jiki ya tsira, sai kuma jakadiya Husna Suleiman Ɗanladi inda take ɗauke da fannin nan namu na
Ta cikin fannin namu na tabɗijan yau yayi duba ne akan wani abu wanda al'umma ya kamata a ce sun sani, amma sai dai a mafi yawan lokuta ban san shi ba. Kan hakan ne fannin namu ya zagaya cikin al'umma da tambayar mu don jin ko menene ga wasa.
Gawasa mangwaro ne ko ba ka ba?
Gawasa shine wannan abu mulmulallen nan, wannan mai kama da yan bos ɗin nan.
Mangwaro ne mai siminti wanda ake magana wani ɗan mulmule mulmule, gashi nan dai gashi nan dai.
Haka yake?
Haka yake.
Gawasa, gawasa. Gawasa man abu ce da ake ci.
Botiki nan da yake hannuna. Shine gawasa? Eh. Dr. Magaji Ahmad Gaya, masanin Hausa na Jami'ar Sa'adatu Rimi da ke nan Kano, ya yi mana ƙarin bayani kan menene gawasan da ma yanda yake.
Gawasa ita ma tana ɗaya daga cikin abincin da al'ummar Hausa suke amfani da shi. A taƙaice ma ana yi mata take da kan cewar gawasa ƙanshin daɗi. Saboda haka bisa al'ada kan yi amfani da ita akan ci, bayan nan kuma ɓawon ma akan yi amfani da shi domin a ci a matsayin magani.
To sai wani makon idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da wani sabon maudu'in, amma fa ta fannin namu na Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
Sannin ki da ƙoƙari Husna. Duka-duka.
Da haka shirin na Baba Suda na wannan rana ya kammala, a madadin dukkanin abokan aiki da suka taimaka shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan zazu. Muzammil Ibrahim ya kasai ne jagoran shirin, kuma a gefe guda shi ne ya sanya min idanu. Yakubu Ibrahim Dogarai ya tace kuma ya sada ni da ku, ni da na shirya na kuma gabatar, Maryam Ahmad Alim Manzo nake cewa mu kasance lafiya.